Mutanen garin Da'iya, daga inda na taho hakuka nai saboda yaran da nake gani. Yaran nan za a ga 'yan shekara 7 7, kana ƙara shekara 5 sun zama 14, sun zama mutane. Ya za ka yi da su? Dole abin da za ka iya yi irin wa'innan abin ne, ka yi makaranta, ka yi asibiti. Wanda yake nan garin, ya za a ce sai ya je Katsina zai samu wani abu? Ba zan iya samu ba. Wani yana nan garin tun da aka haife shi bai taɓa zuwa Katsina ba. To wannan abin mu kanmu za mu kanmu faɗa. Wannan makaranta da aka gina, ni ba gina ba ne matsala ta. Yanzu ni na gina, wallahi tun da wallahi na faɗa, duk wanda yake aikin nan kuma zai gaya muku, ni ban taɓa zuwa nan ba yau. Tun da aka fara wannan aikin ban taɓa zuwa nan ba. Kuma wannan aikin an yi a unguwar Dari, an yi a Barmu, dukan su ban taɓa zuwa ba. Kawai an dai faɗa ga abin da ake buƙata, musamman makaranta. Kuma ni yanzu in ban tsaya na gina makaranta ba, to me zan gina? Zan zo in ce sai na bi kowa da kuɗi anan na bashi kuɗi ne? Ai ba zan iya ba. Amma wannan ilimin mataki ne wata ran, mataki ne wata ran wanda za ka ga wani a nan gurin shine gwamnan Katsina da yadda Allah, wani a nan shine sanata, wani a nan wanda kana yana yanzu ɗan ƙarami kana ganin zuwa makaranta, idan ko bai karatun ba zai taso kujera.